ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, السلام عليكم ورحمة الله. Ku yi haƙuri bisa ga zuwa na a makare, ina jin tun jiya an faɗi uzuri na, ban taso ba daga Kano sai yau da safe. Kamar yadda muka alkawali, za mu karanta wannan littafi na Sharhu Usulul Iman na babban malami Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ji kansa da gafara. Wato littafi ne wanda ya ƙunshi bayani dangane da rukunan imani, bayani filla-filla, daki-daki, tare kuma da dalilansu da kuma kafa hujjoji daga Alkur'ani da hadisi, tare kuma da bayar da bayani da dalili na hankali, domin gamsar da mai karatu cewa shari'a ba ta cin karo da hankali. Sahihin nassi yana dacewa ne da warakakken hankali, ba cin karo da juna a tsakaninsu. Da haka, ba tare da na yi wani doguwar mukaddima ba, za mu shiga cikin littafin kai tsaye domin mu samu daman karanta kaso mai tsoka na littafin ko mu sauke shi a cikin lokacin da nake da shi kafin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله وأسكنه الله فسيح جناته وتغمده الله بواسع رحمته في كتابه شرح أصول الإيمان، قال: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما. أما بعد، فإن علم التوحيد أشرف العلوم وأجلها قدرا وأوجبها مطلبا، لأنه العلم بالله تعالى وأسمائه وصفاته وحقوقه على عباده.
Bayan yar gajeruwar mukaddima da malam ya sai ce amma ba'd, amma bayan haka, fa inna ilmat tauhid ashraful ulum, wato shi ilimin tauhidi shi da mafi darajar ilmomi. Ashraf ismu maf'ul ne na ismu af'al tafdil ne na sharif. Idan an ce abu sharif, abu mai kima ko mai daraja, kamar yadda asharaf din ita ce kima, sharif abin da yake da kima, ashraf mafi kima. Ashraful ulumi wa ajalluha qadaran, sannan kuma mafi girman kadari, domin ajallu shi ma af'alu tafdil ne na jalil. Akan ce jalla yajillu fa huwa jalilun, abin da yake da girma. Fa ajalluha qadaran wa awjabuha matlaban, kuma shine mafi wajibcin abin nema a wurin bawa ya san shi. Idan wajibi ne mutum ya san alwala da wanka da sallah, to wajibcin ya san tauhidi ya fi wajibcin ya san sallah da alwala da wanka muhimmanci, domin da tauhidi ne waɗancan al'amura suke tsayawa, in kuma babu tauhidi babu su. Li'annahu al-ilmu billahi ta'ala wa asma'ihi wa sifatihi wa huquqihi ala ibadihi. Don shi ilimin tauhidi ilimi ne da zai sanar da kai Ubangijinka da sunayensa da sifofinsa tare da haƙoƙinsa. Allah rage mana yana. Wato ilimin tauhidi na sanar da kai ka gane Ubangiji subhanahu wataala, ka san shi da sunayensa, ka san shi da sifofinsa, sannan kuma ka san haƙoƙin Allah subhanahu wataala akan bayi, me ya haƙƙin da Allah ke da shi akan bayi. Wannan shine ilimin tauhidi. Sai ce mai
ولأنه مفتاح الطريق إلى الله تعالى وأساس شرائعه، ولذا أجمعت الرسل على الدعوة إليه. قال الله تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وشهد لنفسه تعالى بالوحدانية، وشهد بها له ملائكته وأهل العلم. قال الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ولما كان هذا شأن التوحيد كان لزاما على كل مسلم أن يعتني به تعلما وتعليما وتدبرا واعتقادا، ليبني دينه على أساس سليم واطمئنان وتسليم يسعد بثمراته ونتائجه.
Jamil. Kuma ilimin tauhidi shine makulli na hanya ila Allah ta'ala, zuwa ga Ubangiji ta'ala. Ba wanda duk yake son koma zuwa ga Allah, to babbar hanyarsa ko mabudin hanyarsa ta koma zuwa ga Allah shine ilimin tauhidi. Wa asasu shara'i, kuma shine shishike na dukkan shari'o'i na Allah. Don haka ne ma manzanni gaba ɗaya suka yi ijma'i wajen kiran mutane zuwa ga tauhidi. A jama'atul rusul gaba ɗaya manzanni sun yi ijma'i wajen kira zuwa ga tauhidi. Babu wani abin da manzanni suka yi ijma'i a kansa irin tauhidi. Don Ubangiji ta Allah ta ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu taba turo wani annabi ba kafin ka illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi ya zuwa gare shi, annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa yadda lamari yake ba abin bauta bisa ga cancanta sai ni, ku bautata min ni kadai. Wannan shine saƙon da Allah ya faɗa wa kowane annabi, tunda Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin. Inda Allah zai ce wa ma arsalna min qablika rasulan, wato mu taba turo da manzo ba kafin ka, wannan ma yadullu alal umum, domin ya zama na kira ce fi siyakin nafi wanda yake tadullu alal umum. Tare da haka sai aka kara taukidin ma'ana din ta hanyar min rasulin, wa ma arsalna min qablika min rasulin. Ka iya cewa ma ahadun fil bait, ya zanto ma'anarsa babu kowa a gida. In ka tashi ƙarfafa wannan ma'anan sai ka ce ma min ahadin fil bait, to wannan ya fi ma'anar da ƙarfi kenan. Ina fata an fahimta. Wato kaga min ɗin nan tana ƙara ƙarfafa ma'ana kenan. Ba wani manzo da Allah ya turo face Allah ya yi masa wahayin cewa ga abin da labarin yake, kar abota kowa sai shi kadai. Sannan Ubangiji ta'ala ya yi wa kansa shaida da wahadaniya, kadai taka. Sannan mala'ikunsa ma sun shaidar masa, sannan ma abuta ilimi sun shaidar masa, kamar yadda ya ce shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Sai mala ya ce walamma kana hadha sha'anu tauhid kana lizaman ala kulli muslim. Tunda haka sha'anin tauhidi ya kasance, ashe ya zama tilas akan kowane musulmi. Lizam, abin da yake lazuntar mutum baya rabuwa da shi, wato wajibi kenan akan kowane musulmi an ya atani bihi, ya kula da tauhidi, ya bashi kulawa ta musamman. Al-itina'u bi shay shine damuwa da abu da kulawa da shi, ta'alluman wa ta'liman, ya kula da tauhidi wajen ya karance shi ya kuma karanta shi. Wato dan mutum ya karanci tauhidi kadai bai warkar ba har sai ya karanta. Wa tadabburan, tare da lura da masail na tauhidi, ya musu kyakkyawar fahimta, wa atiqadan, da kudurce su a zuci, li yabni dinahu ala asasin salim, dan mutum ya gina addinin sa a bisa ga shishike warakakke wanda bai da tangarda. Wa tami'inanin, sannan ya samu natsuwa ta zuci, wa taslimin, da miƙa wuya, yas'adu bi samaratihi wa nata'ijihi, wanda shi kansa zai arzuta, zai samu walwalar zuci, domin as-sa'ada, kwanciyar hankalin rai, ita ce as-sa'ada. Duk da waɗansu suna fassara as-sa'ada da cewa arziki, to amma kwanciyar hankalin zuciya shine sa'ada. To ita kuma zuciya ba ta samun kwanciyar hankali sai in akwai tauhidi a cikinta. Duk irin yadda mutum ke cikin ni'imar duniya, in baya da tauhidi babu yadda za a samu kwanciyar hankali. Allah ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Da wannan ne mutum ke samun natsuwa, kyakkyawan tauhidi a cikin zuciya, wato shi da kansa ya arzuta ko ya samu walwala bi samaratihi, da amfanin tauhidi din, wa nata'ijihi, da kuma sakamakon tauhidi. To sai wani abu da ya kawo shi ma a matsayin yar mukaddima kafin ya shiga cikin littafin, bayanin mazaya na addinin musulunci, da me addinin musulunci yayi fice akan sauran addinai, ta yadda idan an ce ga addinin musulunci, ga kiristanci, ga yahudanci, ga addinin buda, to kowanne ya kamata in za a dora shi akan dan uwansa ya zanto akwai abin da a iya nuna wa jama'a su gamsu. A matsayinka na musulmi, me za ka nuna cewa da shi ne musulunci ya fice akan sauran addinai? To wannan ita ce dan abin da zai faɗa a nan gurin, dan abin da zai faɗa kenan. Yace me?
الدين الإسلامي. الدين الإسلامي هو الدين الذي بعث الله به محمدا صلى الله عليه وسلم، ختم الله به الأديان وأكمله لعباده وأتم به عليهم النعمة ورضيه لهم دينا، فلا يقبل من أحد دينا سواه. قال الله تعالى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وقال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم. وقال تعالى: إن الدين عند الله الإسلام. وقال تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Malace shi addinin musulunci shine addinin da Ubangiji ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Lafazin ba'atha daidai yake da arsala, wato ya turo manzon Allah da shi. Khatama Allahu bihi al-adyana, da addinin musulunci ne aka cika addinai da suka shuɗe a baya. Wa akmalahu, kuma aka kammala addini da shi, li ibadihi, ga bayansa. Wa atamma bihi alaihim an-ni'ma, da musulunci ne kuma Allah ya cika ni'imarsa ga bayi, don babu wata ni'ima mafi girma irin ni'imar musulunci. Wa radiyahu lahum dinan, ya yadda da shi a matsayin addini gare su. Fala yaqbalu min ahadin dinan siwahu, Allah ba zai karɓi addini a hannun kowa ba in ba musulunci ba. Dan haka ya Allah ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kasance uba na ɗaya daga cikin mazajen ku ba, walakin rasulullah, sai dai ya kasance shi manzon Allah ne. Rasula ɗin nan wato kamar khabaru kana ne, walakin kana huwa rasulullahi, sai zan tura rasula ismu kana ke, amma da kana din da ismu ha ana shafe su, kaddara su ake al-irabi. Wa khataman nabiyyin, kuma ya kasance cikamakin annabawa. To yanzu idan ka karanta wannan aya kace manzo Allah bai kasance uba na ɗaya daga cikin ku ba, abokin zancen ka yana da dama ya ce da kai to ai a tarihi an nuna manzon Allah, Allah ya bashi haihuwa ta 'ya'ya maza irin yadda ya bashi ta 'ya'ya mata. Daga cikin 'ya'yansa maza akwai wa? Ibrahim, Alqasim, Abdullah da kuma 'ya'ya huɗu Allah ya bashi maza. To dan me kuma Allah ce walakin rasulullah ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, bai zama uban ɗaya daga cikin ku ba. To a nan gurin sai malamai suke ba da ansar cewa akan cewa mutum rajul bayan ya zama baligi, wanda ƴaƴan manzan Allah ɗin nan mazaje da aka lissafa daga cikin su ba wanda ya zama rajul, kowa Allah ya karɓi rayuwarsa yana yaro ƙarami. Ina fata an fahimta. Allah ko ce walai ma kana Muhammadun aba ahadin, da ya ce min zukurikum, to zakar kaga ya shafi ƙarami da babba, kamar yadda unsa ta shafi babba ko karama. Ina ba fahimta. Amma rijal ce, rijal kuma dole sai manya kenan. Mun fahimci wannan ko? Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ana magana min rijalikum al-mukhatabun, waɗanda ake magana da su a lokacin saukar ayar, wanda su ne sauran sahabbai, tunda a lokacin idan ba manta ba dai ayar ta zo ne a siyakin ayoyi da aka zo dan a rushe tabanni. Tabanni shine mutum ya mayar da dan wani a matsayin ɗansa, ka yi ɗa da shi, wato kai declaring din cewa wani ɗanka ne bayan ko ba kai ka haife shi ba. Da a farkon musulunci ya halatta, dan manzo Allah ya yi hakan ga Zaid ibn Harisa. To daga baya kuma Allah ya rushe wannan, ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah wa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa malikum, zuwa ƙarshe. Sannan kuma aka kawo nan gurin inda dan a tabbatar da rushewar ta gaba ɗaya, Allah ya kaddara Zaid bin Harisa ya saki matarsa Zainab bint Jahsh, kuma aka ce manzon Allah ya aure ta. Inda ɗansa ne lalle daidai da ɗan haihuwa, ya yi ɗanka ya saki mace kai ka aura, amma sai Allah ya kaddara ya aura. Manzon Allah yana ganin abin zai ji ba daɗi jama'a su ce ya auri mata, duk da shi ya san ai ɗanta banni ba ɗa ba ne ba, amma Ubangiji ta ala ya wajabta masa cewa sai yayi haka. Falamma qada zaidun minha wa taran zawwajnaka likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. To kaga sai zanto cewa dan sauran mummunai nan gaba idan wani yayi tabanni da mutum, to dan wannan wanda kai tabanni da shi ya auri mace ya saki, za ka iya aurenta, don ba za ka samu wani kunci ba wajen aurenta tun daga shi manzo Allah ya riga kai. Shine likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyai idza qadaw minhunna wa tara wa kana amrullahi maf'ula, zuwa ƙarshe. An gane ko? To ma'ana dai cewa walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, wato wannan ya zana annabi ne suka yawancin annabawa, banda shi babu wani annabi sabo da za a zuwan annabi Isa alaihi salam baya rushe wannan aya. Dan shi annabi Isa ba wai zai zo ba ne a matsayin sabon manzo da sabon manzanci a hannun shi da wani sabon sako da Allah zai saukar. A'a, tun daga lokacin da Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah babu wani sabon sako da za a sake saukarwa. Idan annabi Isa ya dawo ya zo zai yi aiki ne da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga bai ci karo da wannan ayar ba. Dan haka ne ma a wannan lokaci ba wai zai zo ba ne ba a matsayin manzo, zai zo ne a matsayin malami cikin malaman al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ko bai rage masa daraja ba. Dai idan wani ce to ai idan bai zo da risala ba an rage masa daraja, a ce a'a, Ta yaya aka rage masa daraja? Inda dukkan annabawan duniya Allah zai kaddara musu su dawo yau, to kowa ba zai aiki da littafinsa ba sai dai bi Qur'ani. Wannan kuma nassin Qur'anin ne yake haka. Wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Da haka Imam Zahabi a cikin littafin Tajridu Asma'i Sahaba yana bayyana tarihin sahabbai ne sai kawo Annabi Isa a cikin sahabbai. Yace huwa sahabiyun wa nabiyyun, sahabi ne kuma annabi ne. Magana annabi ne wannan kowa ya riga ya yarda. Maganar sahabi ne ya ce domin yayi imani da manzon Allah kuma ya gamu da shi a daren Isra'i. Dama sahabi ai shine wanda ya ga annabi ya imani da shi. Ina ba ta fahimta. Har malamai sukan a fagen ilimi na tattauna sukan cewa haka kowa balla cikin sahabban manzon Allah. Kaga dai abin da muka saba ji shine sai mu ce me Abubakar, amma wanda ya san wannan sirrin sai sai Annabi Isa. To amma kaga sai ya yi dogon bayani kafin jama'a su fahimce shi. A shahid dai wato Annabi Isa zai zo ne a matsayin shi na mabiyin manzon Allah, wannan ko bai rage masa daraja ba, ai dukkan annabawa suna ƙasar manzon Allah. An gane ko? Zai zo a daidai lokacin Mahadi na nan kuma zai sallah a bayan Mahadi. Sallar da zai a bayan Mahadi dan girmama al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Mahadi ya zama liman, Annabi Isa na cikin mamu. Duk wannan bai rage masa daraja ba. Na'am. Kuma Ubangiji ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wannan na nuna cika addini ga mutane. Sannan Ubangiji ce inna ad-dina inda Allah al-islam, sanannen addini a wurin Allah shine musulunci. Wato banda musulunci Allah bai san da wani addini ba. Sannan Allah ya ce mun yabta ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Wannan da ayoyi ma'ana su a zahiri take. Sai ce me?
وقد فرض الله تعالى على جميع الناس أن يدينوا لله تعالى به، فقال مخاطبا رسوله صلى الله عليه وسلم: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار.
Jamil. Allah ya wajabta wa mutane gaba ɗaya an yadinu lillahi ta'ala bi, su yi wa Allah addini da shi musulunci ba da wani abu daban ba. Duk wanda zai wa Allah addini to da musulunci zai, ba da al'ada ba ko da wani abu. Musuluncin da yake saukakke wanda ba a gurɓata shi da son zuciya wani ba. An gane ko? Allah madaukakin sarki ya faɗa yana mai magana da manzon Allah ya ce kul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an. Wato wannan na ɗaya daga cikin ayar da ke nuna falalar manzon Allah cewa an turo shi zuwa ga dukkan mutane gaba ɗaya. Inni an ce ya ayyuhan nas, kaga farare da bakake da kowa da yan binni da yan kawai kowa ya shiga. Inni rasulullahi ilaikum jami'an, tare da cewa an ce wa ila adin aqahum huda wa ila samud aqahum saliha wa ila Madyana, kowanne wani wuri aka masa iyaka, amma manzon Allah ba ya masa iyaka ba. Da'awarsa ta zo ne lil makani kullihi wa lil zamani kullihi, la tataqayyadu bi zarfi zamanin wala bi zarfi makan. Dukkan da'awar wani annabi kuwa ta kayyada bi zarfi zamanin aw makani, ko dai an iyakance zamanin ko an iyakance lokacin, ko duka an iyakance masa lokacin da zamani, amma manzo Allah ba iyakance masa zamani ba, ba iyakance masa lokaci ba. Allazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa aminu billahi wa rasulihi. Wato ku yi imani da Allah kuma da manzon sallallahu alaihi wasallam, annabi manzo kuma annabi, allazi annabi al-ummi, sannan kuma wanda yake da ilimin da bai koya wajen wani ba. Lafazin al-ummiyu wato idan an faɗe shi ga wanda ba annabi ba to kushe shi akai, ana nufin jahili wanda ba ya da karatu. Amma idan an faɗi lafazin al-ummiyu ga manzon Allah to yaban shi akai, wato ana nufin wanda yake da karatun da ba wani ya koya masa ba, ba ya da malamin da ya koya masa. Ilimin sa ilimi ne ladunni, Allah ya saukar masa da shi ta fuskar wahayi, wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Shi yasa yadda idan an dora maka sumuni ɗaya ko ka rubuta sumuni ko rubu'i akan allanka ko ka karanta shafi ɗaya ko shafi biyu na Qur'ani dan ka je ka haddace, kila sai ka awa 2 kana ta yi, ko ka je kiskadi ka yi ta yi kafin ka haddace. Shi manzo Allah ba haka ba ne ba. Suratul An'am duk tsawon ta lokaci ɗaya aka saukar da ita, kuma sau ɗaya mala'ika Jibril ya karanta ko manzo Allah ya haddace.
To kaga ne da yana gaggawar idan mala'ika ya fara karanta kafin ya kai ƙarshe sai ya bi shi baya, sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayana. Ma'ana aka ce da shi ka daina gaggawar karantawa wai dan ka iya, a'a, wato iya karatun na harshenka Ubangiji ta'ala ya ɗauki nauyi, hadda cewa a tara maka shi a zuci Allah ya ɗauki nauyi, sanin ma'anar Allah ya ɗauki nauyi. Lokaci me yana ji a ciki? Sallallahu alaihi wasallam. Dan ayoyin abu uku suka nuna. Na farko Qur'an, lafazin Qur'an a nan baya nufin Qur'ani abin karantawa. Qur'an bi ma'anar qira'a. Inna alaina jam'ahu, wajibin mu ne mu tara maka shi a ƙirji, wanda shine alhifzu, haddacewa, shine jam'uhu a nan gurin. Wa qur'ana yani qira'atahu, alaina an numakkinaka min qira'ati, za mu sa ka iya karatun. Da haka fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, ma'ana fattabi qira'atahu, thumma inna alaina bayanahu. Kaga aya ta tara abu guda biyu, alqira'a da aljam da kuma albayan. Alqira'a shine iya karatun da baka, aljam shine haddace shi a zuci, sannan albayan kuma shine sanin ma'anarsa ko tafsirinsa. To duk Allah ya ce ya ɗauki nauyi gaba ɗaya. Kaga shi ashe ba wani malami da ya koya masa, ballantana ya kuskure a sake maimaita, ya sake kuskure a sake maimaita. Da haka idan an ce al'ummi ana nufin wanda baya da malami. Haka ya kamata mutum ya fassara in dai an jingina ta ga annabi. Amma idan an jingina ta ga wani wanda ba annabi ba, aka ce al'ummi, ana nufin jahili fitik, wanda yake a halin da mahaifiyarsa ta haife shi, domin nisbatun ila al'ummi ma'ana tun daga lokacin da mahaifiyarsa ta sauke shi bai samu wani sabon abu da ya shiga kwakwalwarsa ba. Kaga ai jahili fitik kenan. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. To shi yana nan ala tabi'atihi al-ula, bai yi ƙoƙari ya kawo kansa juyi juya hali bai, sai ya zauna a yadda aka haife shi. To shine ummi. Kalmar ko daɗin jiwa babu dai ka inda da wannan ma'anar ce, ko ba haka ba? Fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyyi al-ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimati. Wato ku yi imani da manzo annabi wanda ba ya da malamin da ya sanar da shi wani abu, Allah ne ya sanar da shi. Allah ne yu'minu billahi wa kalimati, wanda yake imani da Allah kuma yake imani da hukunce hukuncen Allah. Kalimat ana nufin hukunce hukunce, hukunce hukuncen Allah, ko ka fassara shi da wahayi, don wahayi yana da faɗi sama da hukunce hukunce, domin wahayi ya shafi na hukunci, ya shafi kuma labari. Ina fata mun fahimta. Da yin labarin adawa duk wahayi ne, hukuncin sallah da zakka duk wahayi ne, amma idan ka ce hukunce hukunce to amma bai shafi labarin adawa da samuda ba, amma ya shafi sallah, zakka da azumi, dan su ne hukunci. Dan haka fassara kalimatihi da cewa wahayi lalle yana da faɗi ta fuskar ma'ana sama da fassara shi da kalimatihi da cewa hukunci kadai. Waɗansu malaman sun fassara shi da wannan, waɗansu sun fassara shi da wannan. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun, ku bi shi domin ku shiryu. Wato sai wannan ya nuna cewa ashe bin sa din shi kadai ne addini, duk abin da ba bin manzon Allah ba to ba a kira shi da matsayin addini. Ya zo cikin sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, manzon Allah ce wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi, ina rantsuwa da wanda ran Annabi Muhammad ke hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun, ba wani wanda zai ji labari na cikin wannan al'umma, ba Yahudi ko Kirista, thumma ya mutu, sannan ya zo ya mutu, walam yu'min billazi ursiltu bihi, bai imani da abin da aka turo ni da shi ba, illa kana min ashabin nar, face sai ya zama dan wuta. Ashe wannan ya nuna dukkan wanda ya mutu ba tare da yana yin biyayya ga manzon Allah ba, to babu shi ba rabauta a lahira. Ko da yayi da aure ai ya bi Annabi Musa, ko ya bi annabi Isa, ko ya bi annabi Uzair, ko duk annabin da ya bi a duniya, in dai bi manzon Allah ba, to waccan biyayya ba za ta yi masa amfani ba. To ballantana kuma wanda zai zo ya bi wani wanda bai kai annabi ba, ya bi wani shehi, ya bi wani wali, ya bi wani mai daraja da kima da sauransu, duk kimar wanda zaka bi dai bata kai kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka kenan dole bin sa shine addini, kauce masa kuma shine abin da ake kira ba addini ba. Na'am.
والإيمان به تصديق ما جاء به مع القبول والإذعان، لا مجرد التصديق. ولهذا لم يكن أبو طالب مؤمنا بالرسول صلى الله عليه وسلم مع تصديقه لما جاء به وشهادته بأنه من خير الأديان.
Mumtaz.
والدين الإسلام.
Wato shi imani, idan aka ce imani da manzon Allah, wal imanu bihi, imani da manzon Allah ko imani da musulunci, tasdiqu ma jaa bihi ma al qabul, mutum ya gaskata abin da manzon Allah ya zo da shi, ma al qabul kuma ya karɓa abin, domin ka ya gaskata abu amma ka yi karɓa shi.
A zahiri ma kai faɗa da shi, amma a zuci ka yarda ka gaskata shi daidai ne, abin ka san ba ƙarya ba ne. Ashe gaskatawa kadai ba ta nuna imani, sai gaskatawa tare da karɓan abu. Wal iz'an, da miƙa wuya, wato shine bi. La mujarrad tasdiq, ba kawai mutum ya gaskata annabi kadai ba. Gaskata annabi kadai baya mayar da mutum mummuni, a sai mutum ya karɓi abin da manzon Allah ya zo da shi. ولهذا لم يكن أبو طالب مؤمنا، ده haka Abu Talib bai zama mu'mini ba bir rasul da manzon Allah, ma tasdiqihi lima jaa bihi, tare da cewa ya gaskata manzon Allah din ba. An gane ko? Ya gaskata manzon Allah, ya san manzon Allah ba makarici ba ne ba, duk abin da ya faɗa baya ƙarya. Abu Talib ya yarda da wannan. Yace wa qad alimu annabnana ghayra kadhibin ladaina wa la yu'na bi qawli al-abatil. Ma'ana sun riga sun cewa ɗanmu ba ƙarya yake mana ba, sannan baya karɓar zance na banza. Duk Qurayshawa sun san wannan, Abu Talib ke cewa wannan. Sannan kuma shi da kansa yake cewa arabta dinan qad arabtu bi annahu min khairi adyan al-bariyyati dinan. Ka yada wani addinin da ni na san cewa ya fi dukkan wani addini na dan adam inganci. Laula al-malamatu aw hidaru masabbatin lawajadtani sam'an bi zaka yaqinan. Ma'ana amma wannan gaskatawar ta zuci tunda bai karɓa abin da manzo Allah zo da shi ba, to wannan bai mai da shi mummuni ba. Wa shahadati bi annahu min akhir al-adyan.
والدين الإسلامي متضمن لجميع المصالح التي تضمنتها الأديان السابقة، متميز عليها بكونه صالحا لكل زمان ومكان وأمة. قال الله تعالى مخاطبا رسوله صلى الله عليه وسلم: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. ومعنى كونه صالحا لكل زمان ومكان وأمة أن التمسك به لا ينافي مصالح الأمة في أي زمان أو مكان، بل هو صلاحها. وليس معنى ذلك أنه خاضع لكل زمان ومكان وأمة كما يريده بعض الناس.
Bala ce addinin musulunci ya ƙunshi dukkan waɗansu masalih, waɗansu gyara ko amfani, shine masalih, jami'i na maslaha, allati tadammanat al-adyan as-sabiqa, irin gyare-gyare da dangin amfanin da addinan da suka shuɗe baya suka kunsa. Duk wani abin da attaura ko Linjila ko zabura ta kunsa, to Qur'ani ya ƙunshi waɗannan ababen gaba ɗayan su inda na gyara ne. Mutamayyizun alaiha bi kaunihi salihan li kulli zamanin, kuma addinin musulunci yayi fice, alqur'ani yayi fice akan waɗancan littattafai da suka shuɗe a baya, dan shi ya dace da kowane zamani, ya kuma dace da kowane wuri, wa umma, ya kuma dace da kowace al'umma. Amma waɗancan littattafai ko dama ba a yi su ba dan su dace da kowane zamani, an yi su ne dan su dace da zamanin da aka turo annabawan zuwa cikin su. Ta yadda in wannan zamanin ya wuce, to kuma akwai buƙatar a sake turo wani littafin daban dan a jaddadawa mutanen da suka biyo bayan wannan zamanin su ko me ya dace da su. Amma shi alqur'ani tun da zuwa ƙarshe sai aka yi shi dan ya dace da dukkan zamani, ya kuma dace da kowane wuri. Da haka Allah ta'ala ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam: wa anzalna ilayka alkitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Wato mun saukar da wannan littafi akan ka da gaskiya, wanda yake gaskata abin da ya gabace shi na littattafai, wa muhaiminan alaihi, kuma ya mamaye su gaba ɗaya. Alhaimanatu ala shay shine mamayar abu ta yadda zaka samu rinjaye akan shi. Ma'ana Qur'ani ya rinjaye waɗancan littattafai da suka wuce baya a tarihi ta fuskar abin da ya kunsa, ta fuskar faɗin shari'arsa da kuma tsukukun da ke cikin su dokokin waɗancan littattafai. Lafazin alkitab nan aya ya maimaita so biyu. Alkitab na farko ana nufin alqur'ani, alkitab na biyu kuma ana nufin littattafai da suka wuce baya a tarihi. Wa anzalna ilayka alkitaba, wannan alqur'ani, bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhim min alkitabi, a nan gurin dukkan littattafan da suka shuɗe baya a tarihi. Da haka al ɗin da ke cikin alkitab kalmar farko al ce ta tarifi, wato ana nufin alqur'ani. Amma al ɗin da ke cikin alkitab kalmar ta biyu, wannan al ce istigraqiyya, ai jami'ul kutub almunazzala min as-sama, dukkan littattafan da suka wuce baya a tarihi. Kamar yadda Allah ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitaba. Duka annabawan da suka wuce ba littafi ɗaya aka saukar musu? A littafin kowa daban. Wa anzala ma'ahumul kitaba, yani wa anzala ma'ahumul kutuba. An gane ko? Kamar kuma da ya ce walakin la birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi. Lafazin alkitab ana nufin me? Al kutub, littattafai. Tunda ana maganan annabawa, ko wani annabi ko littafin sa daban da na dan uwansa. Wa muhaiminan alayhi. Wa ma'ana kaunihi salihan li kulli zamanin wa makan.
Abinda ake nufi da wannan kalma, wato Qur'ani wai ya dace da kowane zamani da kowane wuri da kowace al'umma, anna tamassuka bihi la yunafi masalih al'umma. Riko da addini baya cin karo da dangin amfani na al'umma, baya cin karo da ci gaban zamani, fi ayi zamanin aw makani, kowane zamani da kowane wuri. Bal huwa salahuha, riko da littafin ma, riko da alqur'ani shi ma zai kawo gyara game da ci gaban zamanin, domin duk ci gaban da garwaya shi da addini ba to ci baya ne, amma ci gaban da aka garwaya shi da addini shine hakikanin ci gaba. Walaysa ma'ana zalika annahu qadi'un li kulli zamanin wa makanin wa umma, amma wannan baya nufin addinin musulunci ya zanto ya miƙa wuya ga kowane zamani, ma'ana abin da zamanin ya zo sai musulunci ya halatta sai a tafi, ya miƙa wuya ga kowane gari, al'adar kowane gari sai musulunci ya ce ya halatta sai a tafi, ya miƙa wuya ga kowace al'umma ta kawo shawararta kuma Qur'ani ya tabbatar. Ba haka ake nufi. Abinda ake nufi, kowace al'umma a duk inda take raye, a Turai, a Asiya, a duk inda mutane suke raye, a America, a Latin America, a yankin Caribbean, duk inda mutane suke raye, in zaka hukunta su da Alqur'ani, to in dai za su tsaya su bi shi, to za su ga ba wani tsarin da ya fi dacewa da su irin Alqur'ani. Wato wannan abin da yake nufi kenan da cewa salihul likulli zamanin wa makan. Ka san waɗansu sukan ɗauki wannan aya cewa addinin musulunci ya dace da kowane zamani, abin nufi da abin da kuka kirkiro a zamanin ku musulunci ya ba ku lasisi ku kirkiro kayan ku. To kaga wannan mummunan fassara ce ko mummunan fahimta. A addinin musulunci ya dace da kowane zamani, ma'ana in za a aiwatar da shi ko da a karan fara mutane sun ji ba daɗi, amma in suka tsaya suka yi haƙuri aka ɗauki lokaci, za su ga ashe ba tsarin da ya fi dacewa da shi irin ya fi dacewa da su irinsa. Abin da ake nufi kenan.
والدين الإسلامي هو الدين الذي ضمن الله تعالى لمن تمسك به حق التمسك أن ينصره ويظهره على من سواه. قال الله تعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وقال تعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Wato musulunci shine addinin gaskiya wanda ya lamunce wa duk wanda ya riko da shi, hakikanin riko da shi, an yi sar Ubangiji zai taimake shi, wa yuzhirahu ala man siwahu, kuma zai dora shi akan wanda ba shi ba. Musulunci ya ba da wannan lamunin, ya ba da wannan tabbas da garanti din ga duk wanda ya riko da shi. Allah ya ba da garanti ga duk wanda ya riko da addini hakikanin riko, to Allah zai ɗaukake shi ya ɗora shi akan wani wanda ba shi ba. Banda musulunci ba inda aka samu wannan tabbacin. Gashi nan Allah ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Shi Allah shi ya turo manzansa da gaskiya da kuma addinin gaskiya. Shi ya turo shi da shari'a da addinin gaskiya li yuzhirahu ay li yughlibahu, dan ya rinjayar da shi wannan addinin ala addini kullihi, akan dukkan wani addinin da ba shi ba, walau kare al mushrikuna, ko da mushrikai sun ki. Sannan Ubangiji ya ce wa adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim. Ubangiji yayi alƙawali ga wanda suka yi imani suka yi aiki na gari cewa zai halifantar da su a ban kasa kamar yadda ya halifantar da waɗanda suke kafin su. Abinda ake nufi da zai halifantar da su, ma'ana zai kawar da kafirai ko ya dora ku, zai kautar da su ko ya dora ku. Kamar yadda lokacin da mutanen Annabi Musa suka je suka kai kuka wajen su cewa uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, kafin ka zo ana ta cin zalunmu ana cutar da mu, yanzu ka zo ma kana cikin mu ana cin zalunmu ana cutar da mu, yaushe ne nasara za ta zo? Qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Yace ya saura kiris, haƙuri ne baku yi ba, saura kiris Ubangiji zai halakar da abokanan adawar ko kuma a halifantar da ku a bayan su a game za ku yi. Dan kun tsaya kan imani da ake nagari, Ubangiji ta'ala ya ci gaba da baku taimakon sa da agajin sa da tsaro, wani ba zai cuce ku ba. Idan kuma kun kauce, to kuma sai Ubangiji ta'ala ya sallata wadansu akan ku. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kaku abin da ya faru kenan, a gaban idan su aka halakar da Fir'auna, aka zulmiyar da shi a cikin ruwa, amma kuma bayan sun riga sun fita daga nan kusan ba su je ko ina ma suka riƙa cewa Annabi Musa ija Allah na ilahan kama lahum aliha, kaga sun sake komawa baya kenan. Kuma Ubangiji ta'ala ya wahalshe su a sakamakon wannan din. 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa ala alqawm alfasiqin. Dan haka dai Allah ya ba da tabbas ga duk wanda ya imani nagari da aiki nagari, to Allah zai taimake shi a nan gidan duniya kuma ya dora shi akan wanda ba shi ba. An gane ku?
Da ya ce la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma Allah zai tabbatar musu da addinin su wanda ya yarda musu shi. Wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, zai musanya musu daga tsoro su zanto suna cikin aminci. Amma ya abuduna lillahi shirku bi shay'a, saboda mun ni kadai kar su hada ni da wani, inji Allah. Wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun, wanda ko duk ya kafirce baicin haka to kuma ya zama cikin fasikai kenan, ya zama cikin kafirai kenan. Wato dai akwai wannan alƙawarin na Allah, innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Kasa gaba ɗaya da abin da ta kunsa mallakar Allah ce, yana gayar da ita ga wanda ya so. Sannan wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al arda yarithuha ibadiy as-salihun inna fi hadha la balagan liqaumin abidin. Allah ce mun riga mun rubuta fi zaburi, ba wai cikin zabura ba, cikin littattafai, domin lafazin az-zabur din na nufin littafi abin saukarwa daga sama, shine ake wa jam'i da az-zubur wa biz-zuburi wa bil kitabil munir. Alif da lam din da ke cikin ta zama istigraqiyya ce, ma'ana mun rubuta mun yi alƙawari cikin duk littattafan da suka wuce a baya. Annal arda yarisuha ibadi salihun, cewa kasa salihan bayi da za su gaje ta. Idan an rasa salihan bayi to kuma sai zalimai su ci gaba da zama a cikin su kenan, amma mutakar an samu salihai sun tsaya to Allah zai taimake su. To wannan shine alƙawarin da Allah ya ga wanda ya riko da addinin. In kaga musulmi sun sha wahala to ya danganta da rikon su da addini ne, ba su yi riko da addini riko mai kyau ba, amma in sun riƙe da ƙarfi to za su ci nasara. Sai ce
والدين الإسلامي عقيدة وشريعة، فهو كامل في عقيدته وشرائعه. أولا، يأمر بتوحيد الله تعالى وينهى عن الشرك، يأمر بالصدق وينهى عن الكذب، يأمر بالعدل وينهى عن الجور، يأمر بالأمانة وينهى عن الخيانة، يأمر بالوفاء وينهى عن الغدر، يأمر ببر الوالدين وينهى عن العقوق، يأمر بصلة الأرحام وهم الأقارب وينهى عن القطيعة، يأمر بحسن الجوار وينهى عن سيئه. وأموم القول أن الإسلام يأمر بكل خلق فاضل وينهى عن كل خلق سافل، ويأمر بكل عمل صالح وينهى عن كل عمل سيء. قال الله تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Yace addinin musulunci aqida ne haɗe da shari'a. Kar ka ɗauki ibada ita kadai ba tare da kana da aqida mai kyau ba, ibadar ba za ta zama karɓaɓɓiya ba a wajen Allah. Sannan kuma kar ka riƙe aqida kadai ba tare da ka garwaya da ibada da sauran mu'amaloli na rayuwa ba. Idan kai haka nan gurin ma ka gajiya kenan ta fuskar riko da addini. So ake ka ɗauki musulunci ka cokan dansa, kar ka ɗauki wani ɓangare da ya maka daɗi kuma ka ƙyale wani ɓangare. Da haka ya ce ya amuru bi tauhidillahi wa yanha anil shirk. Musulunci yayi umarni da kadaita Allah, ya hana shirka. Ya amuru bis sidqi wa yanha anil kadhib, yayi umarni da gaskiya ya hana ƙarya. Ya amuru bil adli wa yanha anil jawr, yayi umarni da adalci sannan kuma ya hana zalunci, al jawr zalunci. Ya amuru bil amanati wa yanha anil khiyana, yana umarni da riƙon amana, tsara amana, sannan ya hana ha'inci. Ya amuru bil wafa wa yanha anil ghadar, yayi umarni da cika alƙawali, yayi hani dangane da saba ma alƙawali, yaudara. Ya amuru bi birril walidaini wa yanha anil uquq, musulunci yana umarni da kyautatawa mahaifa, ya hana saba musu ko kangare musu, shine al uquq. Ya amuru bi silatil arham, musulunci na umarnin sada zumunta. Su wane ne zumun mutum? Wa humul aqarib, su ne dangi makusanta. Wa yanha anil qati'a, ya hana yanke zumunci. Ya amuru bi husnil jiwar wa yanha an sayyi'ihi, musulunci yana umarni da kyakkyawar maƙwabtaka, wanda ya maƙwabtaka da kai ya ji daɗin ka, ba ya riƙa kuka da kai ba. Ya yi hani dangane da munin maƙwabtaka. Wa umumul qawli, in dai kana son ka yi gamamman magana kawai ka taƙaice, kar ka tsaya ka gaji da kidayawa. Annal islam ya'muru bi kulli khuluqin fadil, musulunci na umarni da dukkan wata ɗabi'a mai falala ta gari. Wa yanha an kulli khuluqin safil, yana hani daga dukkan wata ɗabi'a wadda take ta ƙasa, makaskanciyar ɗabi'a, musulunci baya santa. Kaga a taƙaice duk abu mai kyau musulunci ya ce ai, duk abu mara kyau musulunci ya ce a nisanta. Mai kyau a mizanin shari'a da lafiyayyen hankali, ba mai kyau a wurin mutane ba. Dan su mutane darajar kyau a wurin su ta samu ban abin da yawa wani kyau ba shi zai wa wani kyau ba, abin da wani ke jin daɗin sa ba shi wani ke jin daɗin sa. Yanzu yanzu zaka je ka sayo turare mai tsada ka sa, idan wani ka fita kusa da wani sai ya ce da Allah wannan wani turare da yana sa ni kaina yana bugawa kamar kaina zai ciwo, kaga bai masa daɗi ba. A sai da mun tashi tantance kyau Za mu ɗauki mizani ne na shari'a da kuma lafiyayyen hankali. Akwai abin da dukkan masu hankali sun yi tarayya a kansa, wanda kaga ya fice daga nan to hankalinsa ne ya zama mai daraja ta ƙasa. Amma idan hankalinsa yana da daraja ta sama, to zai iya fahimtar shi ma wannan abin yana da kyau. To kullum muka tashi awo mu daina kallon mutane, farko mu kalli shari'a, lafiyayyen hankali, shari'a, lafiyayyen hankali. Da shine ake auna kyawun abu ko muninsa. An fahimta ko? Ubangiji ta'ala ya ce, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Kaga wannan dangin abin da aka yi umarni kenan mutum yi. Na farko adalci, na biyu ihsani. Ihsani ya kasu kashi biyu, akwai ihsani tsakaninka da Allah, akwai ihsani tsakaninka da mutane. Ihsani tsakaninmu da Allah shine abin da manzo Allah ya fassara shi, an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wannan ihsani ne. Kadaita Allah da ibada shine ihsani, in ana nufin ihsani tsakaninka da Allah. Shine Allah ya ce wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa walillahi aqibatu al-umur. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wa la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Kaga lafazin ihsani a waɗannan ayoyi dai yana nufin daidai da abin da manzo Allah ya faɗa tan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wannan ihsani tsakaninka da Allah kenan. Amma ihsani tsakaninka da mutane shine kyauta, yafewa, rangwame, afuwa, saukin hali. Wannan shine ihsani tsakaninka da mutane. Domin kyautata mutane da dukiya da kuma kyautata musu da hali. A halin ka kyautata musu, a dukiya ka kyautata musu. Ka haɗa biyun yafi, in ko za ka yi ɗaya ba za ka yi ɗaya ba, to kyautatawa da hali har ma ta fi kyautatawa da dukiya. Domin idan amfanin mutumin da ya kyautata masa dukiya amma kuma ya munana maka a hali, ya baka riga ka fito da ita kana kwalliya sai ta mutane ce ni fa na ba shi wannan rigar da ko gani a jikinsa, kaga ya riga ya rusa ka ko da kayan aure an fito kowa na sa alazan barka, shi malam an yi aure, ni fa na ba shi sadakin fa, ba na amfani wannan ba ba maka ihsani da dukiya amma ya munana maka ta fuskar me hali. Da haka suke cewa ya da dama kyautatawa ta fuskar halayya ta fi daɗi sama da kyautatawa ta fuskar me dukiya. Sannan kyautatawa ta fuskar dukiya takan yi daɗi ne idan mai ita ya haɗa da kyautatawa ta fuskar mai hali. Mutum ya kyautata ta fuskar hali. Wa in imru'un asda ilayka hadiyatan min halihi fa ka'annaha min malihi. Idan mutum ya baka kyauta ta halayyarsa, ta haƙurinsa, ta karamcinsa, ai wannan kyauta ce kamar ya baka kyautar dukiya, karamcin da daɗi da zaka ji. An gane ko? Shine al-ihsan. Wa ita'i dhil qurba, bai wa dangi waɗanda suke makusanta, ba su abin da yake wajibi mutum ya ba su. Waɗannan ababen da aka yi umarni kenan. Wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Addinin musulunci ya hana alfasha, sannan ya hana almunkar, ya hana albaghi. Lafazin alfahsha duk abin da ya kai matuƙa ta fuskar muni, wanda masu hankali ko da ba malamai ba ne ba sun san abin bai dace ba. Da haka ake kiran zina da suna alfasha, kuma ake kiran luwaɗi da suna alfasha. Dan mai lafiyayyen hankali ko mun jahilcin sa ya san wannan abin ba kyau. To almunkar abin da shari'a ta ki, ko da ko a ɗabi'ar gari ana yi. Albaghi zalunci, ka zalunci mutane cikin dukiyarsu ko mutuncinsu ko kuma jininsu. Allah ya hana wannan. Ya izukum la'allakum tazakkaru. Kaga wannan na nuna gamewar musulunci game da komai na rayuwa. Ya yi fice akan sauran addinai ta hanyar waɗannan tsare-tsare da ke cikinsa. Sai ce
أركان الإسلام. أركان الإسلام أسسه التي ينبني عليها وهي خمسة مذكورة فيما رواه ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: بني الإسلام على خمسة، على أن يوحد الله، وفي رواية على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصيام رمضان والحج. فقال رجل: الحج وصيام رمضان؟ قال: لا، صيام رمضان والحج. هكذا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. متفق عليه واللفظ لمسلم.
Wato abin da ake nufi da rukunan musulunci su ne shishiken da musulunci ke ginuwa kai, usus. Al-usus jam'i ne na asas. Asas shine harsashin gini wanda a kansa kake dora gini, kuma gwargwadon kwanansa gwargwadon abin da za ya dorawa. Idan aka yi harsashi wanda bai shiga cikin kasa da yawa ba, something. To shahadatu Allah ilaha illallah, ko ka ce shahadati Allah ilaha illallah. Idan muka ce shahadati Allah ilaha illallah, me hujja mutum fuskar irabi? Wato ya zama badal kenan na me? Na khamsin. Ala Khamsin, sai kuma kace shahadati, wato ya zama shahadati badal ne na me? Na khams, wanda khams majrur wal badalu ya'khudh hukm al mubdali anhu. Amma idan muka ce shahadatu, wato ya zanto kawai muna kaddara mubtada kenan, wannan sai zanto kabar kenan. Hiya shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wato mun kaddara kalmar hiya kenan. Ta fuskar lirabi wannan yayi, wancan yayi. To amma ta fuskar riwayar hadisi, to sai mutum ya duba ta fuskar yaya aka wasalce shi, sai ya karanta shi a haka. Wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqamis salah wa ita'uz zakah wa siyam Ramadan wal Hajj. Lokacin da Abdullahi da Umar ya faɗi wannan, sai wani mutum ya ce da shi alhajji wa siyam Ramadan. Yace a'a, hajji dai kafin azumin Ramadan. Yake ce masa alhajji wa siyam Ramadan. Yace Abdullahi da Umar wannan magana, hajji mana kafin siyam Ramadan. Qala, sai Abdullahi da Umar ya ce siyam Ramadan wal Hajj. Yace siyam Ramadan dai kafin hajji. Haka za sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato hakan ji daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai, a wata riwayar za ku ga an gabatar da azumin Ramadan kafin haji, a wata riwayar za ga an gabatar da Ramadan kafin aikin, wato aikin haji kafin Ramadana, ko Ramadan kafin aikin haji, ko aikin haji kafin Ramadan. Ko wace riwaya ce tabbatacciya, kuma ba ta da tasiri wajen canzuwar ma'ana, duk ma'ana da yake. To waɗannan su ne arkan na, wato rukunai na addinin musulunci kenan, usus ɗin guda biyar. To shi zai bi su ɗaya ɗaya a taƙaice, kowanne ya yi bayani a kansa. Amma shahadatu an la ilaha illallah.
أما شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله فهي الاعتقاد الجازم المعبر عنه باللسان بهذه الشهادة، كأنه بجزمه في ذلك مشاهد له، وإنما جعلت هذه الشهادة ركنا واحدا مع تعدد المشهود، إما لأن الرسول صلى الله عليه وسلم مبلغ عن الله تعالى، فالشهادة له بالعبودية والرسالة من تمام شهادة أن لا إله إلا الله، وإما لأن هاتين الشهادتين أساس صحة الأعمال وقبولها، إذ لا صحة لعمل ولا قبول إلا بالإخلاص لله تعالى والمتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Fa bil ikhlas.
فبالإخلاص تتحقق شهادة أن لا إله إلا الله، وبالمتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم تتحقق شهادة أن محمدا عبده ورسوله.
Abu na farko ita ce kalmar shahada, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To me ake nufi da wannan? Shine ce al-i'tiqadul jazim al-mu'abbaru anhu bil lisan bi hadhihi shahada. Al-i'tiqadul jazim, kuduri daurarre, kullallen kuduri wanda babu shakka, kana da tabbas a kai. Al-mu'abbaru anhu bil lisan, wanda a madadinsa ake furtawa harshe ya faɗa. Wato yayin da baki ke cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, tuni zuciya dama ta kudurce abin nan da baki ya faɗa. Shi baki kawai wakili ne, isarwa yake cewa gaba abin da zuciya ta kunsa, aikin su kenan. Dan idan baki bai faɗa ba, to ba za a gane mutum musulmi ba ne ba, tunda mutane ba su san abin da ke cikin zuciya ba, wanda ya san abin da ke cikin zuciya sai Allah. Dan haka idan mutum ya faɗa da baki, zuciyarsa bata kudurce hakan ba, kalmar shahada sa ba ta da amfani. Shi yasa munafikai rantsewa suke kafin su yi ta, amma kuma Allah ya kare su. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Karshe Allah ya ittakhadhu aymanahum junna, kawai sun rantse ne don su mai da abin garkuwa, hakan ya tsare musu dukiyarsu da wato jinin su, amma ba wai dan a zuci sun yi da abin ba. Ashe asalin kalmar shahada a zuci take, baki wakili ne. To sai dai wakilcin nan na baki shine sharadi na ingancin imani, don sai in mutum ya faɗa ne za a gane shi mummune ne, a mu'amalance shi mu'amala ta mummune. To amma fa ya tabbatar faɗin sa na baka ba zai tsira da shi ba sai in a zuciya zama abin hakiki. Shine al-i'tiqadul jazim, kuduri daurarren kuduri, yankakken kudirin da babu shakka a ciki, baka tare da ko kokonto. Al-mu'abbaru anhu bil lisan, wanda aka yi bayani da baka a madadin ita zuciya din. Bi hadhihi shahada aka furta wannan shahada. Ka annahu bi jazmihi fi zalika mushahidun lahu, ma'ana kamar shaida wannan da yake kamar ga Allah din a gabansa yana mai shaidawa Allah lalle shi kadai ne abin mutum. Lokacin da ya furta kalmar shahada, duk da kila manzo Allah baya nan ka faɗa, amma kana shaida kamar gashi nan a gaban ka, kana shaidar da shi ka yarda da haka. Yaqinin da ake so ka samu da sakankancewar zuci ya kai wannan matsayin.
Ya kai matsayin kamar ga kana ganin Allah kana shaidawa ne a gaban sa, kamar ga manzo Allah a gaban ka kana shaida masa da cewa lalle shi Abdullahi ne kuma Rasulullahi. Kaga shine al-i'tiqadul jazim. To ya rage mutum ya tambaya cewa kalmar shahada kawai sai a ce kalimatu shahada, kalmar shahada. Ko me yasa ita kadai aka mai da ita rukuni? Sallah rukuni, azumi da zakka da aikin hajji rukuni, duk suka haɗu cikin biyar, wanda idan mun kalle ta hakikanin gaskiya ba abu ɗaya ba ce bai kalmar shahada. Domin abu biyu ne: na farko shahadatu an la ilaha illallah, na biyu me? Shahadatu anna muhammadan rasulullah. Abu biyu ne, to amma me yasa aka dunkule shi ya zama ɗaya? Shine malai yake cewa wa inna ma ju'ilat hadhihi shahadatu rukunan wahidan. Ita wannan shaidawa an sa ta a matsayin rukuni ɗaya ma'a ta'addudil mashhudi, tare da ƙididdiguwar wanda ake shaidawa din. Domin shaidawa biyu take, kana shaidawa Allah cewa shi kadai ne abin bauta, kuma kana shaidawa cewa manzon Allah shi kadai ne manzon Allah a wannan zamani da aka ce. Kaga abun ya ƙididdigu ba ɗaya ba ne ba, dan me kuma ta zama rukuni ɗaya? To saboda me? Yace imma li anna rasula muballighun anillah, imma dai dan shi manzon Allah ai wakili ne Allah da Allah ya turo don ya isar saƙon shi ga mutane. Fa shahadatu lahu bil ubudiyyati war risala, shaidawa manzon Allah cewa shi Abdullahi ne Rasulullahi ne shine bil ubudiyya war risala min tamam shahadatu la ilaha illallah, ciko ne na shahadatu la ilaha illallah. Domin ya kai ka san Allah din in ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba dan manzon Allah ba za ka san Allah ba. Ashe sanayyarka da manzon Allah ɓangare ne na sanayyarka da Allah, dan haka sai aka mayar da shaidar ta zama ita kadai a matsayin rukuni ɗaya. In ba haka ba da sai a mayar da rukunin su zama shida. Rukuni na farko shahadatu an la ilaha illallah, rukuni na biyu shahadatu anna muhammadar rasulullah, sannan rukuni na uku sallah, an gane ku, huɗu zakka, haka tafi da shida. To amma sai aka mayar da shaidawar biyu ta zama ɗaya, don manzon Allah ai a matsayin na wakili na Allah, da haka shaida masa cewa shi manzon Allah ne ɓangare ne na shaidawa Allah cewa shi Allah din shi Allah ne. Mun fahimci wannan? Imma dai mu ce dan wannan, wa imma li anna hataini shahadataini asasu sihhatil a'mali wa qabuliha, ko mu ce a'a, wannan shaidawa biyu an dunkule ta zama ɗaya, dan saboda waɗannan shaidawa guda biyu su ne shi shike na ingancin aiki da karɓan aiki. Iz la sihhata li amalin, babu yanda za a aiki ya zama sahihi, wala qabula, ba da za a aiki ya zama karbabbe, illa bil ikhlas lillah, sai in an tsantsanta niyya cewa dan Allah aka yi shi kadai, sannan wal mutaba'ati li rasulihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an tsantsanta biyayya ga manzon Allah shi kadai aka bi ba a bi kowa ba. Fa bil ikhlasi tatahaqqaqu shahadatu an la ilaha illallah, wa bil mutaba'ati tatahaqqaqu shahadatu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Idan an samu ikhlasi to an samu tabbatar shahadatu an la ilaha illallah. Idan an samu biyayya ga manzon Allah to an samu tabbatar shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Abin nufi, da mutum zai zo ya furta kalmar shahada sai zanto babu ikhlasi ta tare shi, kalmar shahada ta yi ba ta yi ba. Inda mutum zai samu ikhlasi a cikin kalmar shahadarsa amma sai zanto ba manzon Allah ke bi ba, ya dai manzon Allah manzon Allah ne amma baya masa biyayya. In ya tashi ibada zai karɓa a wajen wani, wuri na wani ba na manzon Allah ba, salati na wani mutum ba na manzon Allah ba, zikiri na wani mutum ba na manzon Allah ba, amma dai yana son manzon Allah kuma ya yi imani da shi manzon Allah. Wannan imanin da shi ya masa amfani? Ba zai masa amfani ba har sai lokacin da ya zanto da wurinsa da zikirinsa da salatinsa duk wanda ya gangaro ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku, ko manzon Allah ya furta da baka an ji haka yayi, ko ya aikata a aikace, wato ya yi umarni a ko ya aikata a aikace, ko an yi a gaban sa bai hana ba. To duk abin da ya taho daga manzon Allah ta ɗaya daga cikin kafofin nan guda uku shi ya mayar a matsayin addini. To wannan shine shaidawarsa cewa manzon Allah manzon Allah ne kai. Amma duk wanda ya biye biye bai bi manzon Allah kadai ba to ya bata kansa lokaci. Domin ko ta aka ba an tashi daga nan karatu mutum mutane sun tafi gida, wani ya biye biye a hanya, wani kuma kai tsaye bai tsaya ko ina ba sai gida. Wa zai riga wani zuwa gida? Wanda ya biye biye kan zai biye ba. To haka mutane wani ya zo manzon Allah kai tsaye, wani ya yi ta biye biye a hanya, ya bi wancan ya bata masa lokaci, ya bi duk wanda kai ba manzon Allah ba zai bata ma lokaci ne ya hana ka zuwa wajen manzon Allah da wuri. Ina ba ta fahimta. Ko da ko an ce maka shi kaza ne, ko jikan manzon Allah ne, ko shi ma dan fada ne a wajen manzon Allah, cewa dan fada ne a wajen manzon Allah daban da bai fadar shi manzon Allah ne. An ce to ai dan gaban goshin manzon Allah ne, sai ce to da ka bi dan gaban goshin manzon Allah da ka bi shi manzon Allah ne. Kaga in ka bi dan gaban goshi ka dan bata lokaci, amma an kama manzon Allah kai ka a ka bi jikan manzon Allah, a to da ka bi kakan da ka bi jikan fa, a ga wannan ababai da ya kamata masu hankali su kalle shi, mai sauƙin fahimta in Allah ya wa mutum gaban gaba. Amma ba kamar sai mutum ya bata lokaci, ai wani jikan manzon Allah ne, ai wani dan gaban goshin manzon Allah ne, ai wani jikan irin Fatima ne, ai wani irin gidan Aliyu ne.
Allah samu gani.
ومن ثمرات الشهادة العظيمة تحرير القلب والنفس من الرق للمخلوقين والاتباع لغير المرسلين. وأما إقام
Na'am, yana daga cikin amfani na ita kalmar shahada, samara. Kun san asalin kalmar samara dai a larabci shine dan itace, amma akan yi amfani da samara a larabci ana nufin fa'ida, fa'idar abu, amfanin abu. Wa min samarati shahadati al-azima, yana daga amfanoni na ita wannan kalmar shahada mai girma, tahrirul qalbi wan nafsi, yantar da zuciyar dan adam da yantar da ran dan adam min ar-rizqi lil makhluqin, daga yin bauta ga ababen halitta. Duk wanda ya samu cikakken kalmar shahada sai ga ya samu yanci, yancin da baya jin tsoron kowa sai Allah, baya nema a wajen kowa sai Allah. Amma duk wanda baya da wannan kyakkyawan tauhidi sai ga yana jin tsoron mutane, yana jin tsoron abin da bai kamata wato ainihin a ji tsoron sa ba, sai ga baya da yanci, har yanzu yana cikin kurkukun bauta ga waɗansu waɗanda ba Allah ba. Shi yasa Allah ya buga misali, daraba Allahu masalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani masala alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Ma'ana bawa ne mallakar wani adadi na mutane, ga wani bawa mallakar mutum ɗaya, za su yi daidai wa da juna? Bawan da yake mallakar mutum ɗaya ya fi yardar da ubangidansa, je kai kaza ce to an gama, ya tashi je yi ya dawo, je kai kaza ce to. Amma bawa mallakar mutum biyar, za ka yi ruwan shuka, ɗaya ce je gona ta, ɗaya ce a gona ta za ka, ɗaya ce a ka tsaya gida ka kwaba mun kasa zan gyara katangar gidana za ta zube, ɗaya ce je ka ɗebo mun ruwa a rijiya, ɗaya ce yo min itace. Wa zai bi wa zai kibi? Na farko ne ba zai iya faranta musu rai ba su duka, idan ya faranta ɗaya ya bukanta saura. An fahimta ko? Ba yanda za a iya faranta musu rai su duka, kuma babu yanda za a iya samu hutu a cikin rayuwarsa, kullum a wahalce ki, kaga ba da yanci. Amma an ta mallakar mutum ɗaya fa, to shine Allah ya buga misali ga mutumin da yake mai tauhidi da mutumin da yake mai shirka. Mai tauhidi ya riga ya bautar da kansa ga Ubangiji kadai, sai abin da Allah ya ce ba ruwansa da kowa, zai roka a wajen Allah, zai nemi tsari a wajen Allah, komai a wurin Allah. Amma wanda yake shirka kuwa, yau yana jin tsoron wancan boka, yau yana jin tsoron wancan malami, yau yana jin tsoron kar wali wani ya fushi da shi, yana jin tsoron kar kaza ya fushi da shi, sai ya samu kansa cikin kunci da rashin yanci da rashin hutu. Wato misalin mai shirka kenan da misalin mai ikhlasi. Mai ikhlasi wato abin bautarsa ɗaya shine Allah. Mai shirka kuwa yana da ababen bauta, ababen kidayawa, waɗanda za su wahalce shi kuma ba za su iya biya masa buƙata. Dan ko yanzu a ce a ka bi manzo Allah kuma ka buwa ne, to sai ka ga cewa ga wani abu manzo Allah ya ce ai kaza kuma wani ya ce ai kaza, kaga a nan gurin wa za ka buwa za ka kibi? Kaga wannan cikin manzo Allah ne za ka iya masa kara, to kuma nan ga manzo Allah kuma za ka masa kara ba. To a nan gurin ko dai kan kai rabi nan kai rabi, ko wanne kuma ya ce maka baya so dan rabi rabi kai, ko kuma kai zaɓen tumun dare ka ɗauki jikan ka ƙyale kakan, idan an waye gari kuma ceton kakan ba zai same ka ba, ko kuma ka bi kakan idan yaso shi jikan ba zai fushi da kai ba dan ka bi kakansa, in dai jikan nagari ne. To wannan shine abin da mutum zai shi kenan zai huta. Amma sai ga mutum ya raba kansa gida kaza kaza, a ce wane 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 al-ash'ari, al-maliki, al-qadiri ko at-tijani ko ash-shazali, kaga su da shi kada ya hada ba bai wajen guda biyar. A wajen aqida shi ba ash'ari ne, a fiqhu shi ba maliki ne, a sufanci shi ba Tijani ne. To kaga a nan gurin ya yarda da Malik ne kadai a fiqhu, amma bai yarda da Malik ba a aqida. Ya yarda da Abul Hasan al-Ash'ari kadai a aqida, amma bai yarda da shi ba a fiqhu. Ya yarda da Tijani kadai a sufanci, amma bai yarda da shi ba a mazhaba, bai yarda da shi ba kuma a aqida. Amma bai san yayi wannan barnan ba lokacin da yayi. To amma idan mutum ya tara hankalinsa ga manzon Allah, sawa'un a aqida ne, a fiqhu ne, a mu'amala ne, a rayuwa gaba ɗayan ta to kan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, to sai mutum ya samu hutu mai yawa. Sai ce
وأما إقام الصلاة فهو التعبد لله تعالى بفعلها على وجه الاستقامة والتمام في أوقاتها وهيئاتها. ومن ثمراته انشراح الصدر وقرة العين والانزجار عن الفحشاء والمنكر.
Wannan rukuni kenan na tsayar da sallah. Abinda ake nufi da shi yi wa Allah bauta bi fi'liha, ta hanyar aikata ita sallah din. Ta yaya mutum zai aikata ta? Ala wajhi al-istiqamati wat tamam, ya daidaita kansa, ya tsayar da ita akan daidai, sannan kuma ya yi ta cikakkiyar sallah, daidai kuma cikakkiya. Fi awqatiha, wajen tantance lokacin sallah din mutum yayi a lokacin da shari'a ta ce, wa hay'atiha, da kuma kamanni na sallah din, kamannin yadda ake son ka yi ruku'i, kamannin yadda ake son ka yi sujada, kamannin yadda ake son ka yi karatu, kar ya zanto cewa ka canja waɗansu ababai. To yana daga cikin amfani na ita sallah inshirahu sadri, mutum na samun Hasken zuciya, sai Allah ya yalwata kirjinsa, wa qurratul aini, da farin ciki, wal inzijar anil fahsha'i wal munkar, da kuma wato mutum zai ga ya nisanci alfasha da kuma almunkari, tunda Allah ta inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, wato sallah tana taimakawa wajen mutum ya nisanci alfasha da munkari. Wannan gwargwadon yadda sallar ka ta yi kusanci da sallar manzon Allah, gwargwadon yadda za ta nisantar da kai daga alfasha da munkari. Amma gwargwadon yadda ta yi nesa da sallar manzon Allah kuma gwargwadon yadda tasirin ta ba zai bayyana ba da wuri. Da haka dai wato wannan shine rukuni na sallah kenan. Amfanin sa kenan mutum ya samu warakar zuciya. Ko mun damuwar da kake ci in ka shiga sallah, wato sai ka samu sauƙi a ciki. Amma fa da sharadi in za ka yi sallah irin sallar manzon Allah, in za ka tuno ababen da manzon Allah ya faɗa game da sallah. Misali, manzon Allah ya bayyana cewa sallah ɗin nan munajati ce tsakanin mutum da ubangijinsa. To yayin da wani ya bata ma rai, sai ka shiga munajati tsakaninka da Ubangijinka, za ka tuno wancan. Shine amfanin wanda sai sallah ta mantar da kai wannan. Sannan manzo Allah ya faɗa cewa Allah madaukakin sarki da kansa ya ce na raba sallah gida biyu ni da bawana. Idan bawa ya ce alhamdulillah rabbil alamin, sai Allah ya hamadani abdi. Idan ya ce arrahman arrahim, sai ya asna alayya abdi. Malik yawmiddin sai majjadani abdi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah ya hada bayni wa bayna abdi. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina zuwa ƙarshe sai ce haula ila abdi wa li abdi ma sa'ala. Yayin da kake karanta Fatiha kana da wannan shu'urin a zuci, zaka tana da wani wanda ya bata ma rai. Amma idan baka taro wannan tambaye zan to kalmomin kawai kake karantawa ko ma'anar baka tunowa, baka tuno munajati, to ko raka'a dubu zaka yi hankalinka ba zai kwanta ba. Amma idan kai raka'a biyu mai tsafta, tun daga lokacin da kace Allahu akbar da du'aul istiftahi da isti'aza da basmala da duk abin da kai, ya zanto kai kana halarto abin a zuciyarka, to sai wannan ya mantar da kai ababai da dama. Shi yasa manzo Allah da ransa ya ɓaci kawai sai ya shiga cikin sallah. Da ya shiga sallah kafin ya kare ya riga ya manta da abin da ya bata masa rai. To kaga shi sallah tana gadar da hasken zuciya, shine inshirahu sadri da qurratul ayn, farin ciki. Dan mutum yana farin ciki da wanda duk yake so. To son ka ga Allah ko ya kamata dama, ko in ce ya wajaba ya zama wannan son ya tsara san da kake wa kowa a duniya. Ka kaddara lokacin da kake cikin bakin ciki, daga cikin abin da zai ɗauke ma kewa a duniya shine ka samu munajati tsakaninka da wani masoyinka. Wannan masoyin aboki ne, ɗa ne, mahaifi ne, a'a matarka ce, a'a budurwar ce da aka sa muku rana kana Allah Allah ranar ɗaurin auren ta zo. Lokacin da kake munajati da ita kakan manta da kowa ko saboda bai san da wata tana santa. To san da kake wa Allah ya tsara wannan, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. To sai san da kake wa Ubangiji ta'ala da munajati, jin daɗin munajati shi yani ashauqu ilaihi, lazzatul munajati ma'ahu ta'ala, to sika an kulli shay, to sika an kulli ham. Sai wannan ya mantar da kai komai. Amma kamar yadda na faɗa, sai in mutum ya yi wa kansa hisabi kafin ya shiga sallah, ya kimtsa zuciyarsa, ya fuskanci alƙibla ba da gangan jiki kaɗai ba, jiki da zuci, to sai sallah ta zanto tana da irin wannan tasiri. Amma matuƙar sa za mu yi salloli irin sallolin da ake cewa ka sauke nauyi, sallar sauke nauyi mutum ba shi kanshi da ya sallah ce alhamdulillah ai mun yi sallah mun huta, alhamdulillah mun huta, mun huta. Za su yi me? Za su zauna su hira. Ma'ana munajatin da Ubangiji shi ne alhamdulillah an riga an yanke, yanzu za ku shiga munajati da mutanen duniya. A nan gurin yayin da mutum ya furta wannan abaka, za ka iya fahimta cewa zaman nan nasu na hiran shi yake ƙoƙarin ya maza ya gama sallah ɗaya ya ci gaba da shi, don ya fi jin daɗin su sama da sallah. Kaga wannan sallah ba za ta tasiri wajen hana ka alfasha. Sallar da take tasiri wajen hana alfasha ita ce wadda mutum ya tsayar da ita lalle yadda ake buƙata. Na'am.
وأما إيتاء الزكاة فهو التعبد لله تعالى ببذل القدر الواجب في الأموال الزكوية المستحقة. ومن ثمراته تطهير النفس من الخلق الرذيل أي البخل، وسد حاجات الإسلام والمسلمين. وأما صوم رمضان فهو التعبد لله تعالى بالإمساك عن المفطرات نهار رمضان. ومن ثمراته ترويض النفس عن ترك المحبوبات طلبا لمرضاة الله عز وجل. وأما حج البيت فهو التعبد لله تعالى بقصد البيت الحرام للقيام بشعائر الحج. ومن ثمراته ترويض النفس على بذل المجهود المالي والبدني في طاعة الله تعالى. ولهذا كان الحج نوعا من الجهاد في سبيل الله تعالى.
Ita zakka ita ce yi wa Allah bauta bi bazlil qadr wajib, ta bayar da wannan gwargwado na wajibi, 1 cikin 40 na kuɗi, 1 cikin 30 na shanu, 1 cikin 40 na tumaki ko awaki, shine alqadar wajib din ai. Bayar da wannan gwargwadon wajibi fil amwal zakawiyya, cikin dukiyoyin da ake iya fitar musu zakka al mustahaqa wanda suka cancanta.
To wannan shine zakka, mutum ya bayar. Wa min samaratihi, na daga cikin amfanin zakka kuwa, tatahirun nafsi min al-khuluq ar-razil, mutum zai tsarkake ransa daga mummunar ɗabi'a ta ƙasa, ita ce al-bukhl, wato ruwa. Wa saddu hajatul islam al-muslimin, da toshe buƙatar musulunci da musulmai. Dan zakka akwai abin da waɗansu musulmai ka toshewa buƙata, akwai ɓangaren da yake wata buƙata ce ta musulunci ka toshe. Dai idan ka lura da waɗanda ake bawa zakka, abubuwa guda takwas: الفقراء والمساكين، العاملين عليها، المؤلفة قلوبهم، الرقاب، الغارمين في سبيل الله، ومن السبيل. Kaga da alfuqara da almasakin da almu'allafati qulubuhum duk menene? Toshe bukatu ne na yan uwanka musulmai. Almu'allafati qulubuhum shi ma zai iya shiga cikin toshe bukatun waɗansu daga cikin musulmi, kuma zai iya toshe buƙata ta musulunci. Dan almu'allafati qulubuhum akwai wanda sun musulunta, musuluncin bai nuna ba, to sai a ba su kuɗi dan musuluncin ya zauna. Sannan almu'allafati qulubuhum akwai waɗanda su ba su riga sun musulunta ba, amma ana fara in an ba su za su shiga. Sannan a cikin almu'allafati qulubuhum akwai waɗanda su ba a sa ran ma za su shiga musuluncin, amma su shugabanni ne cikin jama'ar su. In an ba su kuɗi mai yawa to za su ƙyale ku shiga cikin karkarar su ku musuluntar da kowa. Amma in aka ki neman haɗin kansu, ba wanda zai shiga musulunci a yankin sai ya nemi izinin su, su kuma suna adawa. To sai a sayo su da kuɗi na zakka. Shikenan sai motar da'awa ta zo ta wuce lafiya, ba wanda zai tare ta. Duk wanda zai shiga musulunci ba za su masa izini ba, in ma za a na ya ƙyale shi, kowa ya abin da yake so mana. To kaga wannan buƙata ce ta musulunci. To haka fi sabilillah a wajen jihadi, kaga buƙata ce ta musulunci, da akwai udda ta jihadi, ko kayan fada ko guzurin tafiya wajen yaƙi din, duk wannan kuɗaɗen shiga na gwamnatin musulunci za ta saya. Idan an ba da zakka kaga an toshe wannan buƙata. Ina fata ku fahimta. To wannan ne daga cikin amfanin zakka kenan. Kaga idan babu wannan kenan za a sami kaskanci. Ma'ana dai zakka ɗaya ce daga cikin kafa da take taimakawa haɓakar tattalin arziki a musulunci. Domin haɓakar tattalin arziki ba wai ƙasa ya zanto tana da reserve na kuɗi masu yawa a banki ba, a'a, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna haɓakar tattalin arziki, amma ya zanto an toshe bukatun mutane ita ce babban abin da ke haɓaka tattalin arziki. Ya zanto cewa ana rage wa mutane tsanani na wahala da suke ciki. To zakka ce ko take da wannan tsari in ana yin ta daidai. Shi yasa sai musulunci ya tsara zakka yadda ba za a cuci wani ba, shi ma ba zai cuci kowa ba. Dai idan an ce masu kuɗi ku bayar kaɗai, ba za su bayar ba. To sai gwamnati kuma ta shiga dole. Idan gwamnati ta shiga a yau, gwamnatin jihar Bauchi idan tana so za ta san dukkan wani mai arziki a cikin Bauchi nawa yake da shi. Za ta je bankunan su ta hanyar banki, za ta je a bata account number, a bata bank statement na wani, account din wani, account din wani. In ma ya kai wata kasa, in ma ya kai wani gari, in ma ya yi waye, duk gwamnati za ta iya bi ta hanyar yan security ta gano. Kafin a zo shekara ma an san nawa ne account ɗinka, an riga an aika maka da sa'i. Sa'i ya ce to fa in dai kuɗin da ke banki ne kaza ne, sannan sai mu je kuma a ga kayan noma nawa ne a cikin store ɗinka, buhun shinkafa nawa ne, buhun masara nawa ne, buhun dawa nawa ne, sannan idan kana da dabbobi kuma nawa ne. Amma kuɗi dai gashi na an riga an cire daga cikin account ɗinka, ya shiga hannun kwamitin zakka. Idan gwamnati ta yi wannan, sai wani kuɗi ce a'a, ba wanda ya ce to amma ina tsarin ke tsarin ne kawai babu, saboda babu abin tsarin mutunci sau da kafa. Wato gama fahimtar sa ma mu gama fahimta mu gane irin gatan da Allah ya mana ta yadda za mu ji daɗi, masu kuɗin su ji daɗi, talakawa su ji daɗi, kowa ya huta. Ma'ana gwamnati za ta karɓo daga wajen masu kuɗi sai kuma ta zo ta rabawa talakawa. Haka ba ake buƙata. Dai idan an ƙyale talakawan da masu kuɗi, masu kuɗin ba za su bayar ba. Irin yadda yanzu suna bayarwa duka, ba duka suke bayarwa ba. Wanda suke bayarwa kuma ba abin da yake cikin zai bayar. Mutumin da zai ba da miliyan 1 ta zakka sai ga tayi yawa, sai ba da 50,000 ko 100,000 ko 150,000. Ita ma rarrabawa danginsa na kusa banda sauran mutane. Ko kuma ya sassauke waɗansu nauyi, ka tambaye shi ɗanka ba da lafiya, sai ya yi ta ja maka hankali har sai lokacin zakka ya baka kuɗin zakka, ba zai baka wancan taimakon na yau da gobe ba. Ya yi baki daga wani wuri, daga kuɗin zakka zai ciyar da su. Wani ya zo ce ya haihu matarsa ba ya da ragon suna, daga kuɗin zakka zai bata. Ma'ana dai kuɗin zakka suna nan da ya fitar da su sai ya ajiye su, yana jiran Allah kawo tsautsayi. Duk wani tsautsayi da ya zo to akan su zai yi, amma ba akan dukiyarsa ta yau da gobe ba. Amma ba zai fitar ba yadda ya fitar ya ce gashi haƙƙin Allah bai wanda suka cancanta, ba zai ba. To wannan shine amfanin shigar gwamnati cikin hukumar zakka. Shi yasa ka samu al'amilina alaiha. Al'amilina alaiha, waye zai kafa al'amilina alaiha? Gwamnati. Shi ne za su kafa su, kuma ta ba su fafa sosai da sosai. Allah kawo mana ranar da za mu ga wannan tsari. Amma shi azumin watan Ramadan shine bauta Allah ta hanyar al-imsak al-muftirat, kame baki daga dukkan abin da ke karya azumi. Nahar Ramadan, a cikin watan Ramadan da rana, yana daga cikin amfanin sa tarwidun nafsi an tarkil mahbubat, Mutum ya saba wa ransa barin abin da yake so. Kana son ruwa mai sanyi, ga kana cikin zafi, amma ka haƙura da shi har sai rana ta faɗi. Kana son matarka, amma ka haƙura da ita har sai dare yayi. Kana jin kishi, kana jin yunwa, ga abincin ka iya boyewa ka ci, amma ka haƙura. Kaga mutum yana bayar kan zuciyarsa wani horo na musamman, shine tarwidun nafs, sabar da zuciya an tarkil mahbubat, dangane da barin abin da mutum ke so, talaban li mardatillah, dan neman yardan Allah. Idan ka tuna ai kana son wannan ruwan sanyi, sai ka tuna ruwan alkawsara ya fi shi daɗi, sai ka haƙura da wannan dan wancan. In ka tuna kana son wannan abincin, sai ka tuna cikin aljanna fihi ma fakihatun wa nakhlun wa rumman, kuma lalle sun fi wannan daɗi, sai ka haƙura da wannan dan wancan. Idan ka tuna ga matar kana son ta ɗauke ma kewa, sai ka tuna cewa hurul ain, hurul ainun ka misalin lu'lu'il maknun, da za a ga ma kawai amadun, sai waccan ta mantar da kai wannan. Mutum ya saba barin abin da ɗinsa saboda saba kansa wannan. Sai ce amfanin sai kuma aikin haji. Aikin haji kuma bauta Allah ta hanyar mutum ya nufaci ɗakin Allah ɗin da qiyam bi sha'air Alhaji, wajen aikata ibadojin aikin haji. Shi ma yana daga cikin amfanin sa tarwidun nafsi ala bazlil majhudil mali. Mutum zai saba wa ransa bayar da wani abu na dukiya, wani abu mai nauyi na dukiya. Al majhud, abin da zai dan wahalce ka, almali na dukiya, an gane ku, wal badani, ko mutum ya dan bayar da karsashin jikinsa. Aikin haji akwai kashe kuɗi, sannan akwai bayar, akwai yin amfani da kuzari da karsashin jiki fi ta'atillah. ولهذا كان الحج نوعا من الجهاد في سبيل الله. Da haka aikin haji ya zama nau'i ne daga cikin nau'ika na jihadi.
وهذه الثمرات التي ذكرناها لهذه الأسس وما لم نذكرها تجعل من الأمة أمة إسلامية طاهرة نقية تدين لله دين الحق وتعامل الخلق بالعدل والصدق، لأن ما سواها من شرائع الإسلام يصلح بصلاح هذه الأسس، وتصلح أحوال الأمة بصلاح أمر دينها، ويفوتها من صلاح أحوالها بقدر ما فاتها من صلاح أمور دينها. ومن أراد استبانة ذلك فليقرأ قوله تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. ولينظر في تاريخ من سبق، فإن في التاريخ عبرة لأولي الألباب وبصيرة لمن لم يحل دون قلبه حجاب، والله المستعان.
Malace waɗannan dangin amfani da muka ambata na waɗannan rukunai na musulunci wa ma lam nazkurhu, da abin da ma ba mu ambata din ba, dukkanin su taj'alu min al-ummati ummatan islamiyyatan tahira, za su mayar da al'umma ta zama al'umma ta musulunci tsarkakakkiya, naqiyya, mai tsafta, wadda ba datti ta tare da ita. Tadinu lillahi dinul haqq, al'umma da za ta yi wa Allah addini na gaske, wa tu'amilu al-khalqa bil adli wa sidq, ta yi mu'amala da sauran halitta ta hanyar adalci da gaskiya, li'anna ma siwaha min shara'i al-islam, domin duk abin da ba wannan rukunan ba cikin shari'o'i na musulunci, yasluhu bi salahi hadhihi al-usus, to zai inganta ne in wannan rukunan sun inganta. Wa tasluhu ahwal ummati bi salahi amri diniha, halayen al'umma kuwa suna gyaruwa ne idan lamarin addinin al'umma din ya gyaru. Idan addini ya lalace, al'umma ba za ta iya gyaruwa ba. Wa yakutuha min salahi ahwaliha, zai iya kubucewa al'umma wani abu na gyaruwar halayenta, bi qadari ma fataha min salahi umuri diniha, gwargwadon abin da ya kubuce mata na gyaruwar lamarin addininta. Idan wani abu na gyaruwar addini ya ci baya, to lamarin ci gaba kuma dole shi ma na rayuwa ya sha ba. Idan wani abu na addini ya ci gaba, to rayuwa ma za ta ci gaba. Amma kada mutane su taɓa tunanin hango ingantacciyar rayuwa a wajen addinin musulunci, ba zai yiwu ba. Wa man arada istibana zalik, wanda yake son ya nemi bayanin haka, falyaqra qawluhu ta'ala, ya karanta waɗannan ayoyi da ke cikin suratul Araf. Allah ce: walau anna ahlul qura amanu, inda ce ma'abuta alƙaryu gaba ɗaya, mutanen da ke zaune cikin dukkan garuruka, amanu, sun yi imani, wattaqau, kuma sun tsare dokar Allah, da za su yi haka, la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard, da sai mu buɗe musu kofofin sama da kuma kofofin ƙasa. Kofofin sama ta hanyar albarkatu da za su sauka daga sama. Na farko a buɗe ƙofar sama, alkhairi ya shiga, addu'ar mu ta shiga, ibadar mu ta shiga, sakamakon imani da takawa. Sannan a buɗe ƙofar sama ta hanyar saukar da ruwan sama da girgije da dukkan albarkatu na sama. Sannan a buɗe kuma kofofin ƙasa ta hanyar tsirrai Su fita, dangin kayan abinci da kayan marmari da sauransu. Sannan itace su fito, garurukan mu su raya, su rayu, ta yadda ba za mu zamanto ana mana barazana da kwararowar hamada ba, ta yadda bi'a da environment ɗinmu ba zai gurɓace ba, yanayi ba zai lalace ba. Sannan Allah zai sanya albarkatu a cikin ƙasa, mu haƙa, mu samu fetur, mu samu zinari, mu samu azurfa, mu samu tagulla. Shine barakatu min as-sama'i wal ard. Inda mutane sun yi imani da aiki na gari, to sai Allah ya huwace musu wancan. Walakin kazzabu, amma mutane sun kare ta ne. Fa akhadnahum bima kanu yaksubun, sai muka kama su da abin da suka kasance suna yi wa kansu, suna aikata wa kansu. Allah ta fa amina ahlul qura an yatihum ba'suna bayatan wa hum naimun. Shin ma abuta cikin alkaryu sun aminta ne azabar mu ba za ta zo musu ba bayatan cikin dare, wa hum naimuna, suna bacci? Aw amina ahlul qura an yatihum ba'suna duhan. Shin ko mutanen da ke cikin alkaryu sun aminta ne cewa azabar mu ba za ta zo musu ba duhan, da hantsi, wa hum yal'abuna, lokacin da suke cikin kai kawo? Domin al-la'ib na nufin motsa jiki ko wasa ko kuma dan kai kawo wajen wani lamurra. Afa aminu makar Allah? Shin mutane sun aminta ne daga azabar Ubangiji, cewa Allah ba zai iya kama su da azaba ba? Sun ba kansu garanti ne? Fala ya'munu makar Allah illa al-qawmul khasirun. Ba fa wanda zai aminta daga azabar Allah ya ɗauka cewa ya hau tudun mun tsira sai mutumin da yake tababbe. Amma duk mai takawa yana nan bainal khawfi war raja. Ya yarda cewa alƙawalin Allah ne in kai aiki na gari akwai aljanna, amma baya bai kansa garanti. Mala ya ce wal yanzur fi tarihi man sabaq, ko wal yanzur fi tarihi man sabaq, a duba a tarihin waɗanda suka shuɗe baya. Fa inna fi tarihi ibratan li ulil albab, a cikin tarihi akwai izina ga ma'abuta hankula. Wa basiratan liman lam yahul duna qalbihi hijab, akwai basira ga dukkan mutumin da hijabi bai lulluɓe zuciyarsa ba. Allahu musta'an. Wanda ga sai mu dakata a nan. Yanzu mun yi awa 1 da minti 23. Saboda haka minti 7 ma ansa tambayoyi ya zama awa 1 da rabi kenan. Sai kuma ba da break na minti 15, wanda zai jaddada alwala, wanda zai sha ruwa, wanda kuma dama yana azumi, to shikenan, muna so ya samu cikin addu'a. Na'am.
Tambayoyin malam ta haƙuri Ba ta su ba.
To. To, bari in ansa ta baki kafin ka karanta. Na'am. Wace aya? Eh, wato alqur'ani ya zo ne musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata littattafan da suka gabace shi, wa muhaiminan alaihi, kuma yana mamaye shi. Abin nufi yana shafe hukuncin shine mamayewar. Dan da abin da ya mamaye ka, ma'ana tasirin ka baya bayyana sai tasirin sa. Idan aka ce ruwa ya mamaye gonar wani, tasirin gonar baya bayyana sai me? Tasirin ruwa. Shine wa muhaiminan alaihi. Domin shari'ar Taura da Injila duk Qur'ani ya shafe su gaba ɗaya. Shine wa muhaiminan alaihi. Na'am. Bismillah. Eh. Har yanzu cewa walau anna ahlul qura amanu, har yanzu ayar tana aiki. Eh, to sai dai ana kasa mutane ne na duniya iri biyu. Mutane na farko mummunai. Wannan aya tana magana akan mummunai. Mutane na biyu kuma kafirai. Ita wannan aya ba ta magana akan su. Domin inda a ce ayar tana magana akan kafirai da mummunai gaba ɗaya, da sai wani ya ce to me yasa yanzu kafirai gashi sun kafirce kuma suna da dukiya, suna da ƙarfin tattalin arziki, har ma ya fi na mummunai? Hakikanin gaskiya, shi yasa nace ana kasa ta ne kashi biyu. Mummunai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna imanin da za su yi zai taimaka wajen haɓaka arzikinsu, don ya ce walau anna ahlul qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatun min as-sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum wa kanu yaksubun. Amma kafirai kuwa, Allah ya nuna ba idan mutum ya kafirce, to sai ya ƙara ba shi duniya din da yawa, dan saboda baya da rabo a lahira. Kamar da Allah ce falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Yayin da suka ƙyale abin da aka musu wa'azi da shi, ba su yi aiki da shi ba, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu ƙofar komai. Kofar komai aka buɗe musu, arziki daga sama, arziki daga sa, kere-kere, kimiyya, fasaha, technology, computer, wace tsiya, komai. Hatta idza farihu bima utu, har sai lokacin da suka riƙa alfahari, suna kafafa da irin abin da aka ba su na arziki, akhadnahum baktatan fa idza hum mublisun, sai mu danke su da azaba ba zato ba tsammani.
Za hum mublisun, sai ka gansu suna cikin hali na ɗaya mai tsammani. Ina fata mu fahimta. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, yawanci dukiyar da kafirai suke da ita yanzu duka tasu ce. Sama da rabin arzikin Amerika na ƙasashen yankin Gulf ne fa. A yau inda Saudiya da Kuwait da United Arab Emirates za su yi ƙarfin halin su cire dukiyoyinsu daga bankunan Amerika, Amerika za ta samu komaɗar da kila sai ta yi shekara 10 nan gaba kafin ta tashi tattalin arziki. Man fetur ɗin da muke da shi a Najeriya, tsammanin ka Najeriya tsakanin shugabannin da suke sace dukiyar da talakawan da ɗan wani abu yake gangarowa ko yaya zuwa ga hannunsu, abin da duk Najeriya take samu gaba ɗaya da abin da manyan kamfanonin man fetur ɗin da suke zuwa su haƙa suke samu, wanne ya fi yawa? Nasu ya fi yawa, ya fi na Najeriya yawa. Duk abin da ake samu nasu ya fi yawa. Na farko dai su ne suke da injiniyoyin da za su ce kaza aka samu, su za su faɗi. In ma kuna da jami'an ma'aikata ta man fetur wanda za su yi ƙididdigar ganga nawa aka haƙo, ganga nawa aka sayar, duk za su iya saye su gaba ɗaya. Su haƙo ganga 1000 su ce 500 suka haƙo, su haƙo 2000 su ce 1000 ce ko 750. Haka ake duk ƙasashe masu tasowa, musamman ƙasashe da na baƙaƙen fata, wanda nan ne aka fi samun mutanen da ba su san ciwon kansu ba, shugabannin da ba su san ciwon kansu ba ko ciwon al'ummar su. A nan suka fi yawa a ko ina a duniya, sama da ko ina a duniya. Saboda haka ga nan gurin arzikin ma ashe na ƙwace ne. Yawanci Allah ya zuba arzikin a ƙasashen da musulmai su. Yawanci ƙasashen su ba su da arzikin, amma sun riƙa ɗaukar shi ne, sun ƙwace shi ko sun sace shi da ƙarfi sun kai ƙasashen su, da kuma abin da suka sunnanta wa duniya ta hanyar tsarin zirga-zirgar kuɗi, wanda sai tsarin da suka tsara, wanda bayan da za a yi kuɗi na daga nan gurin su ci kilomita 500, in dai ta hanyar takarda ne ko ta hanyar banki, sai suna da wani abu a ciki. To balantana kuma transaction da kuɗi daga nan gurin zuwa wata ƙasa ta Turai, dole sai suna da shi a ciki. To kaga a nan gurin da arzikin sun tatse mutane ne, amma asalin arziki yana hannun al'ummar musulmi. Ina fata an fahimta. Amma me ya kawo al'umma ta musulmai a yau ba ta amfana da arzikin da ke wajenta? Jahilci da rashin sanin ciwon kai. Jahilcin al'umma yana da yawa sama da karatun su. Rashin sanin ciwon kai kuma gashi na har a wajen masu ilimin zaka samu wanda bai san ciwon kansa, sawawan ilimin zamani ko kuma ilimi na addini. To kaga wannan illa ce. In mun san wannan illa, sai mu ga ya za mu yake ta, dan shine zai dawo mana da kimar mu da martabar mu da darajar mu. A to ai ka gani ya wale Ibrahim ce dukkan su tambayoyin fikihu ne. Tsakanin ku da Allah fikihu muka yau kam. Ai ya kamata mu yi tarkizi akan abin da shi muka yi magana akai. Ina ga in za mu yi tambayoyi cikin abin da muka karanta zai ji daɗi sosai sosai, kuma zai fi sa darasin shi kanshi mun masa gata da yawa yadda zai faɗaɗa. Na'am. Ban gane ba. Eh. Ƙwarai da gaske za su fahimci shi Annabi Isa ne, tunda hadisai da sun yi bayanin a ina ma zai sauka. Ƙasar Sham zai sauka, wato ƙasar Siriya kenan, a can zai sauka. Za su gane su cewa Annabi Isa ne. Na'am.
Malam, tambaya kan tambayan wannan malami inda kai magana cewa ne mutum da wani zai Imamu Mahdi sallah. Shi wannan Imamu Mahdi wani Mahdi ne daban ko kuma wanda ya sha cikin bana faɗi?
A'a, akwai bambanci tsakanin mahadi a sunna da mahadi a shi'a. Mahadi na sunna mujaddadi ne na addini. A yanzu haka ba a haife shi ba, sai nan gaba ne zai zo. Manzo Allah ce za a haifi wani mutum cikin zurriyar gidana, dan zai zanto cikin Ahlul Bait ne zai fito, cikin tsatsan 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 jikokin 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 manzo Allah ne. Yace sunan shi zai dace da sunana, sunan mahaifin shi zai dace da sunan mahaifina, wato shi ma zai zama Muhammadu bin Abdullahi. Yuslihu Allah fi laila, Allah zai inganta shi a cikin dare ɗaya. Da kamar kowa yake cikin mutane, amma dare ɗaya sai Ubangiji ta'ala ya canja shi ta fuskar halayya, sai samu kamala ta mutuntaka ta dan adam, dan zai zama mujaddadi na addini. Amma shi mahadi din shi'a kuwa an riga an haife shi tun shekara 1000 da ta wuce. A yadda suke ta kenan, lokacin da aka haife shi a wani gari cikin ƙasar Iraki, na manta sunan gari, sai ya shiga Sardab. Sardab shine irin Kurfi wa garin Samarra a cikin ƙasar Iraki.
An haife shi, to akwai wani sirdab. Sirdab shine Kurfi, wato rami da masu hakan tabarma suke yi, sai su rufe shi, sai su bari da ƙofa ta shiga. To shine sirdab. To shi wancan mahadin da 'yan Shi'a da aka haife shi tun yana yaro ɗan ƙarami, sai ya shiga cikin wannan sirdab ɗin ya ɓuya. To ba zai fito ba sai bayan duniya ta cika da zalunci, sannan sai ya fito sai ya kawo gyara na addini. Kaga wannan mahadi yan Shi'a kenan, wanda yake mahadi ne na ƙarya, babu shi a tarihi, ba taɓa yin wannan ba. Sannan manzon Allah bai faɗa mana wannan ba cikin hadisi. Duk abin da yake ta al'ada ya kamata nassi ya tabbatar mana da shi mu gani. Dan bai gudana ba cikin al'ada mutum zai iya rayuwa yana yaro dan ƙarami cikin surdab har yi kwana 2 ma ko 3 ba tare da ya ci abinci ba ko abin nan, balantana a yi shekara 1000 da wani abu. Kuma garin da samun ra'ayi nan har yanzu ko ba wanda ya je leƙa ya ji kukansa, ƙarya kawai suke yi. To ga ka'idar Shi'a ba ma a yin addini sai in mahadi ya zo din, tunda ka'ida ba a yin addini sai ƙarƙashin jagoranci na mutumin da yake shugaba ne ma'asumi. To kuma shi shine shugaba kadai ma'asumi da ya rage. Ina fatan kun fahimta. Da haka ka'idar Shi'a ba a sallar jam'i, dan ba a yin sallar jam'i sai bayan shugaba ma'asumi. Ba a sallar juma'a, dan ba a yin sallar juma'a sai bayan shugaba ma'asumi. Ba a yin jihadi, dan ba a yin jihadi sai bayan shugaba ma'asumi, sai mahadi ya zo. Jihadi da kuka ga ana yi a ko ake faɗa da baka cewa ana yi da kuka ji an yi a Iran, kuma ne ya kawo shi. Shi kuma da ya zo yana so ya juya mulki, sai ya ga cewa to kuma da ka'idar ta shi a babu jihadi sai ranar da mahadi ya zo, shi kuma ya san ba shi ne mahadin ba. To sai ya kawo wata sabuwar theory a cikin shi'anci wanda suke kira wilayatul faqih. Wilayatul faqih, wannan wilayatul faqih abin da suke nufi, a samu wani malami na addini ya dan ari matsaya ta mahadi kafin mahadi ya zo. Idan ya so ya halatta yawa mutane limanci a yi sallar jam'i, ya halatta a yi sallar juma'a, ya halatta a iya yin jihadi a rashin uwa ake uwar ɗaki saboda larura ne, amma ba dan abin ya halatta ba, dan larura. Wilayatul faqih kuma ne ya kawo wannan. Da dama daga cikin yan Shi'a a Lebanon da ina sun yi rubuce rubuce, waɗansu ma sun kafirta kuma yana kan wannan, dan sun ce ya rusa shi an ci kenan. Shi yasa duk wanda zai je Iran ba zai ga ana sallar juma'a ba, ba zai kuma ana sallar jami'i ba. Sallar juma'a da kuma da ya zo ma aka fara yin ta, da kafin ya zo ba a yi. To da ya zo a cikin littafin Tahrirul Wasila shine yake cewa in mutane sun ga dama sa iya yin juma'a, in kuma sun ga dama su tsaya a gida su yi azhar. Amma wal aula al jam'u bainahuma ihtiyatan, abin da yafi ka je juma'a ka juma'a ka dawo gida ka yi azhar dan ka fitar daga saɓani. Amma in ba ka son rudani to kai azhar din ka gani, amma fa in ka je juma'a akwai yiwuwar juma'ar ka bata yi ba. In kai azhar to kana tabbas azhar dai, amma juma'a kila bata yi ba tunda ba mahadi ba ne ba. Akwai rudani sosai, ba shi an ci fa rudani ba na wasa ba, wato rudin kwakwalwar yana da yawa matuka. Da haka akwai bambanci matuka tsakanin mahadi a Shi'a da kuma mahadi a sunna. Irin wannan yana daga cikin ababen da kila wani lokaci sai a riƙa ɗaukan unwani ana lacca a kai don a tara hadisan a ce a hadisul mahadi, an gane ko bayanan wa sharhan, lacca da wannan taken ko da wannan mawdu'i, ina ga zai take ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan kar ku manta an so a ribanci ma aqidar mahadi a tsohon tarihin musulunci, wani ya fito ya ce shi mahadi ne, wani ya fito ya ce shi mahadi ne, har su Juhaiman a shekarar 1978 ne ko 82 ne, a 78 ne a Saudiya, wanda suka kama ɗakin Ka'aba ya ce shi ma mahadi ne. Wannan karerai suna nan da yawa, wani ya fito ya kare ya ce shi mahadi ne, ai wani ma ya kare ya ce shi annabi ne, wannan kuma suna nan da yawa. Amma idan mutum ya karanta hadisan mahadi da bayanin malaman suna kansu, to ya riga ya huta. Ina da sai mu dakata haka, kamar da na ce mu dan ba da dan break haka sai minti 10 zuwa 15, sai ko mu dawo mu dora yi darasi na biyu daga nan wurin, kuma sai mu tashi sai da yamma. Wassalamu alaikum warahmatullahi.